الإسلام رحمه الله تعالى: وكما لو حلف أن هذا فلان أو حيوان وهو غير متيقن له، بل هو شاك على الحلف، فتبين أن الأمر كما حلف عليه، فإنه يحنث عنده وتطلق امرأته. فمن حلف على رجل أنه زيد فتبين أنه غيره، أو لم يتبين أهو المحلوف عليه أم لا، حنث عنده. وإن تبين أنه المحلوف عليه وكان حال اليمين لا يعلم حقيقته ولا يقدر على أمره ولا طريق له إلى العلم به في العادة، فإنه يحنث عنده لشكه حال الحلف. فالحالف يحنث بالمخالفة لما حلف عليه. أما في الطلب فبأن يفعل ما حلف على تركه، وأما في الخبر فبأن يتبين كذبه. وعند مالك يحنث بأمر آخر، وهو الشك حال اليمين، سواء تبين صدقه أم لا. وأبلغ من هذا أنه يحنث من حلف بالطلاق على إنسان إلى جانبه أنه إنسان أو حجر، أنه حجر ونحو ذلك مما لا شك فيه. وعمدته في الموضعين أن الحالف هازل، فإن من قال أنت طالق إن لم تكون امرأة أو إن لم أكن رجلا لا معنى لكلامه إلا الهزل، فإن هذا مما لا غرض للعقلاء فيه. قالوا: وإن لم يكن هذا هزلا فإن الهزل لا حقيقة له. وربما عللوا الحنث بأنه أراد أن يجزم الطلاق ثم ندم فوصله بما لا يفيد ليرفعه فوصله بما لا يفيد ليرفعه. وأما في القسم الأول فأصله فيه تغليب الحنث بالشك، كمن حلف ثم شك هل حنث أم لا، فإنهم يأمرونه بفراق زوجته، وهل هو للوجوب أم للاستحباب على قولين: الأول لابن القاسم والثاني لمالك. فمالك يراعي بقاء النكاح وقد شككنا في زواله والأصل البقاء. وابن القاسم يقول: قد صار حل الوطأ مشكوكا فيه فيجب عليه مفارقتها. والأكثرون يقولون لا يجب عليه مفارقتها ولا يستحب له، فإن قاعدة الشريعة أن الشك لا يقوى على إزالة الأصل المعلوم، ولا يزول اليقين إلا بيقين أقوى منه أو مساو له.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci na Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan safiya ta Lahadi, 7 ga watan Rabi'in Al'akhir, shekara ta 1445 na hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 22 ga watan 10 a shekara ta 2023 a lissafin miladiya. Darasinmu na 169 a karatun da muke a littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. A cikin abin da malam yake a tattaunawa a kansa na mai da martani akan shubuhohin masu wasuwasi, daga cikin abin da suke wasuwasi a kansa a ko shubuhohin da suke dogaro da su ci gaba da wasuwasunsu kuma suke kafa hujja da wani abu da ya zo a shari'a, shine matsalolin fatawa a babi-babi da akan samu a littattafan fiƙihu, wanda wasu malamai sukan yi amfani da Babin saddu dhari'a, musamman mazhabar Malikiya, wajen ba da fatawa akan wani abu a kore shi ko an ce a tabbatar da shi saboda shakka. To ya kawo mana misali akan abin da ya shafi saki a mazhabar Malikiya, yadda yakan auku da kuma wani sababinsa. Shakka tana sa a ɗauki janibin wato saki ya auku maimakon a kalli baƙa'un aure, ya zama a kansa za a yi fatawa. Duk abin da zai jawo aure ya ci gaba, sauran jumhurin malamai shi suka kalla suka bar aure ya tabbata. Amma a waɗannan matsaloli sai zama al'imam Maliku yana da wani asali da ya tafi a kansa wanda sauran malamai sun saba masa a kai, wanda ya kawo mana na farko daga ciki aukar da saki sakamakon kokonto. Ma'ana in mutum yana kokonto akan wani abu da ya rantsuwa a kai cewa abu kaza in ba kaza ba ne matarsa ta saku, to in dai a lokacin da ya yi wannan rantsuwar yana da kokonto akan abun, to shi Imam Maliku ba ruwansa, zai ce je ka, ta saku. Wato sai ya rinjayar da ɓangaren sakin akan ɓangaren tabbatar aure. An gane? Matsala ta biyu shine aukar da saki a sakamakon shakka a adadin. Ma'ana mutum ya ce ya saki matarsa amma bai san adadin sakin ba, saki ɗaya ne ko biyu ne ko uku, sai ya aukar masa saki a uku, saboda a samu yaƙini kuma a kaucewa abin da zai sa a kusanci mace alhali akwai kokonto. Maimakon, ina jin da duk ba ku manta wannan ba, ina faɗa ne da sauri don na san duk mun tattauna. A gun sauran malamai suna ganin cewa ai a bar mutum da aurensa, kar a yi masa gaggawar aukar masa da saki, shi ya fi, saboda auren dai ya tabbata, abin da zai gusar da shi na sakin adadin ne ake kokonto. Yauwa, maimakon haka sai suka ce tun da dai faɗin sakin ya tabbata, to a tsaya a ɗaya maimakon a tafi uku. Shi ko Maliku sai ce a tafi uku don saboda dai a yi abu bisa yaƙini maimakon wato kokonto. Matsala ta uku, aukar da saki dangane da ainihin wadda aka saka ɗin. In mutum yana da mata fiye da ɗaya, in ya ce ya saki matarsa, aka ce wacce ce, ya ce bai iya tunawa ba, bai san wacce ba ce, Imam Maliku sai ce duk sun saku. Duk saboda mai kokonto da yake yi. In ana kokonto akan abin da ya shafi mace da miji, to shi a gun Imam Maliku kokonton za a gusar ta hanyar kawai a ce ya yi saddu zari'a, kar ya sakaci, don haka ya nisance ta. Su ko sauran malamai sai su ce a'a, tun da dai muna da tabbacin akwai aure a tsakanin kowanne ɗaya daga cikinsu, to shi abin da zai gusar da auren tun da kokonto ne, to kokonto ko baya gusar da yaƙini. An fahimci wannan? Wannan kuma ya fi tafiya tare da ƙa'idoji kamar da muka tattauna a kai. To inda za mu tashi sai ce wa kamalau halafa. Haka nan kamar idan mutum ya rantsuwa fi anna hadha fulanun aw hayawan, cewa wannan da kuke gani, misali a cikin dare wani yana zaune, sai shi mai rantsuwar da sakin sai ce kun ga wannan da yake zaune wane ne, malam wane ko Alhaji wane ko wane dai da aka san sunansa, ko kuma dabba ce. To sai ya ce in ba wanan ba ne ko in ba dabbar ba ce, matarsa ta suku. An gane abu? Wa huwa ghairu mutayaqqini, a lokacin ba shi da tabbaci, ba shi da yaƙini, bai sakankance wanne ne ba. Bal huwa shakkun halal halifi, a lokacin da ya wannan rantsuwa yana da kokonto. Fata bayyana, da aka zo kusa kuwa sai ya bayyana kama halafa alaihi, kama yadda ya faɗa ɗin ne, cewa wannan da kuke gani wata dabba ce, in ba dabban nan ba ce matarsa ta saku. Ana zuwa aka duba sai ku gashi dabba ce ba mutum ɗin ba. Kun ga ashe abin da ya rantsuwar a kansa ya tabbata ko? To duk da haka a gun Maliku sai ce fa innahu yahnathu indahu. Indahu nan a wurin Maliku yake nufi. Yawwa, fa innahu yahnathu, to ana ɗaukar sa ya warware rantsuwa. Ma'ana dai abin da zai auku Idan mutum bai yi abu ba, ko kuma za a ce ya warware rantsuwa, to ya hau kansa. Menene ku shi rantsuwa a kansa? Maganar saki ne. Don haka sai ce wa tatluqu imra'atuhu, matarsa ta saku. An gane misalin? Yace faman halafa, ya ci gaba dai akan wannan ka'ida, wanda ya rantse ala rajulin annahu zaidun, mutum ne shi wannan, ba zancen dabba ba ko, amma wajen ta'ayinin waye, sai ya rantse ya ce wancan da yake zaune a kan dakalin nan ko a kan kwalbatin nan, in ba Zaidu ba ne, to shi matarsa ta saku, shi mai maganar. Fata bayyana annahu ghairuhu, ana zuwa ku sai aka ga Amru ne ba Zaidu ba ko? Yace in ba Malam Idi ne akan dakalin can ba, matarsa ta saku. Ana zuwa sai aga Malam Garba misali, kaga dai ba wanda ya faɗa ba ne. Au lam yatabayyan a huwa al-mahlufu alaihi amla, ko kuma dai shi bai bayyana ba a lokacin, ma'ana da ya faɗa ɗin, ko sai ya tafi sai aka bar zancen, ba a dai zo an gano waye haƙiƙani ɗin ba, Zaidun ne ko Amrun ne. An fahimci abin? Yace hanitha indahu, a wurin Imam Maliku rantsuwar ta hau kansa, ma'ana saki ya uku. Wa in tabayyana annahu al-mahlufu alaihi, in kuma aka je dai aka bincika sai aka samu cewa ya bayyana cewa wannan din ne dai Zaidun ne da ya ce shi ne, wa kana halal yamini, amma dai shi a lokacin da ya yi wannan rantsuwa cewa in ba shi ba ne matarsa ta saku, la ya'lamu haqiqatahu, a lokacin da ya faɗi abin da ya faɗa ɗin bai san haƙiƙar waye ɗin ba, ya faɗa ne a lokacin cikin halin mai kokonto, wala yaghlibu ala dhannihi, babu ma zancen samun wato rinjayen zato. Kun san akwai shakka, akwai ghalibu dhanni, akwai kuma yaƙini. Haka matakan suke. Akwai lokacin da zaka ji kokonto saboda istiwa'u tarafaini, da cewa abu kaza ne da cewa ba shi ba ne, ta ɓangaren hujja a hankalin mai magana lokacin duk ɗaya suke, bai iya samun abin da zai rinjayar da wani akan wani ba. Akwai kuma lokacin da akwai kokonto amma kana ɗan karkata zuwa ga ɗaya, to ne shi ake cewa mene? Galibu zanni. In ko babu kokonto shi ake cewa mene? Yaƙini. Ai kun gane? To nan idan ya faɗa bai san yaƙinin ba, ba shi da tabbaci, ba kuma galibu zanni, wala tariqa lahu ila al-ilmi bihi fil adati, kuma babu wata hanya da zai iya biya zuwa ko wani ya je dan a gano waye haƙiƙanin wanda yake wurin nan, ya ce fa innahu yahnathu indahu, to a wurin Imam Maliku dai yana nan rantsuwa ta ci shi. An gane? Dan me? Li shakkihi halal halifi, saboda kokonton da yake da shi a lokacin rantsuwan nan. Shi Imam Maliku in dai an samu kokonto, to a fita daga kokonto a koma yaƙini. Yaƙinin ku shine a yi sadda zari'a ce tunda wannan abun akwai rikici a kawai ka haƙura da matar. Shi abin da yake kallo kenan. Maimakon ya kalli tunda dai muna da tabbacin akwai aure a tsakaninku, to wannan kokonton bai isa ya ƙarfin da zai gusar da yaƙinin aure na nan ba. Wannan shine ra'ayin jumhuri. Shi ko Imam Maliku a fita daga kokonto, kar a yi sakaci, kar a saba wa Allah, a kwanta da a zauna da matar da bata halatta a zauna da ita ba. Kun fahimci abin? Yawwa. To kun ga da duk wannan menene abu ne, matsala ce ta fiqihu, amma za ta iya haifar da, tunda an gina ta akan ai hukunci akan mutum ya rabu da matarsa a dalilin kokonto, to akwai wani abu mai kama da waswasi a ciki. Su 'yan waswasi sai suka ce to ba ga Maliku ba yana irin wannan fatawar, to mu ma a addininmu abin da muke yi na gudun kokonton ne, ma'ana gudun waswasi, da haka shi yasa muke tafiya wannan ihtiyati muke mu ma irin na Imam Maliku a babin sadda zari'a, ku ƙyale mu. An gane abu? Shine shi malam nan sai yake cewa a'a, wannan zancen kwata-kwata ba shi ba ne. Ai wannan zancen na Imam Maliku Hujja bata tabbata a kansa ba, ballantana a ɗauke shi dalili na shari'a. An gane? Saboda sauran malamai ga abin da suka ce. To shi yasa sai ya ce falhalifu. To nan zancen shi malam ne mai littafi, Imam Ibn Qayyim, zancensa ne, yana so ya ƙarrara maka menene daidai a wajen me ake itibari, ake kallo, me ake considering kafin mutum ya zama rantsuwa ta hau kansa, wato ya yi hinfi. Sai ce falhalifu, kamar yanzu ana ya zo tambaya ne, ya ce kai jama'a, bari in gaya muku, wai menene ma mutum zai yi ne a ce ya warware rantsuwarsa? Don haka in wurin kafara ne ya cancanta, idan kuma maganar saki ne, saki ya uku, me mutum zai yi? Sai ce falhalifu, nan sai amfani da alif da lam don ya tabbatar da umumi akan cewa duk mutum wanda ya yi rantsuwa akan wani abu, ya nathu, to zai warware rantsuwa ne. Ma'ana a rantsuwa za ta, na ce za ta kama shi, tana da wani abu da ma'ana daban ko? Ma'ana dai kafara za ta hau kansa in kafara ce, ko saki zai hau kansa in saki ne, shine ma'anan ya hanathu bil mukhalafati lima halafa alaihi. Asali abin da aka sani shine mutum rantsuwa tana hawa kansa yadda zai kafara, ko kuma in maganar saki ce, sakin ya auku in ya saba wa abin da ya rantsuwar a kai. Wannan shine asali. An gane? Yawwa. Ba mun yi magana akan nau'o'in rantsuwa guda uku ba makon da ya gabata, ko? Da wadda ake mata kafara da wadda ba a kafara. Kun tuna ko kun manta? In yi yan nune? Wa zai tuna mana? Wacce rantsuwa ce ake mata kafara, wacce ce ba a mata kafara? Makon da ya gabata dai mun faɗa. Wa zai tuna?
Malam, akwai wadda in al'adarsa yau ko me zai ce, zai ce wallahi abu kaza.
Ya sunanta? Ta. Wanda, na. A'a. Yawwa, eh. Lagul yamini. Ita ce lagu al-yamini. Lagu shine yasassan abu, abin da yake an yasar da shi, ba shi ba a itibarinsa. Eh, ba a ɗauke shi komai ba. Eh, ya fito zai tafi masallaci. Ina za ka ne? A wallahi masallaci zan. Daga ina ka ne? A wallahi daga kasuwa nake. Ina za ka ne? Wallahi wane ne ba shi da lafiya, zan je in gaishe shi. Kun ga wannan wallahi ba ta rantsuwa ba ce wadda in bai yi wani abu wadda ya kulla a zuciya cewa kafara ta hau kansa. Wannan babu kafara a kai, al'ada ce ta gudana a bakin mutane su faɗe ta. Akwai kuma rantsuwar da mutum ya akan ƙarya, ya san abu ba haka ba ne sai rantse haka ne. To wannan shi ma babu kafara. Shi kuma babu kafara ne saboda girman laifin ya fi ƙarfin kafara, saboda rena Allah a ciki, ba a ko in ce mutum bai ɗauki sunan Allah da daraja ba, shi yasa ya rantse da Allah akan ƙarya. Ya san abun nan ba haka ba ne sai ya ce wallahi haka ne, ya san abun nan haka ne ya ce wallahi ba haka ba ne, da niyya. To wannan su ita ce ake ce mene? Yaminul ghamus, al ghamus. To waɗannan duka babu kafara. Ai duk mun yi nan ko? Wadda ake wa kafara ita ce mutum ya ce zai yi abu sai bai yi ba. An gane? Ko ya ce ba zai yi ba sai ya zo ya yi. To nan ne ake yin kafara. An gane abu? To yaushe kafara take aukuwa ta hau kan mutum? Gashi sai ce idan mutum ya saba wa abin da ya yi rantsuwa a kai, to ita ce ake yin kafara. Sai ce amma fi talabi, in wani abu ne da aka ce ana neman aikatawa, ba labari ba ne. An gane? Mun san maganganun mutane sukan zama ko neman abu ya auku ko kuma ba da labari, ma'ana af'alu ko la af'alu. Wannan shine ake cewa babun talab, zan yi ko ba zan yi ba. An fahimta? Ɗaya gefen kuma shine khabar, labari, wanda shi kuma labari ai kun ga yana da alaƙa ne da abin da ya gabata, ko ba haka ba ne? Yawwa. Ko kuma abin da kai zai zo nan gaba in ana zancen rantsuwa cewa gobe za a yi kaza, Domin wanda ya gabata ya zama labari ne, imma an yakuna sidqan wa imma an yakuna kadhiban. To shi wannan in mutum ya rantse a kansa gamus ce. Misali, jiya an yi ka abu kaza, sai rantse wallahi jiya wane ya zo garin nan. An fahimta? To in ya san bai zo ba, ai kaga ƙarya yi, haka ne? To wannan ababun me yake? Babun yaminul ghamus. Sai fa idan ababun kokonto ne, shi kuma wannan wani abu ne daban. Amma nan ana zancen wani mutum ya zo ya ce wallahi gobe za a yi ruwa, an gane? In ba a yi ba, kaga yayi me? Yayi rantsuwa akan abin da ba haka yake ba. Don haka za a yi kafara irin wannan, tun da shi ba maganar baya ba ce, ba ƙarya yayi ba, ko kuma wani abu ne hasashe kuma sai abin ya zama ba haka ba, ya ce in ba a yi ruwa ba gobe kaza za ta faru, ko matarsa ta saku. To a irin wannan hali dai inda mutum rantsuwa takan kama shi ko kuma ta hau kansa zai kafara, ko kuma in sakin mace ne ya zama matar ta saku, to ana yin sa ne a waɗannan hali guda uku. In halin yi ne ko rashin yi, to menene? Sai ce fa bi an yaf'ala ma halafa ala tarkihi, shine mutum ya zama ya aikata abin da ya rantse ba zai aikata ba. To sai a ce mene? Hanitha. Me ma'anar hanitha? Abin da ya saba wa rantsuwarsa. Don haka abin da ake yi sakamakon saba wa rantsuwa ya hau kansa, kafaratan au talaqan. Ana ganewa? Wa amma fil khabari, in kuma labari ne, fa bi an yatabayyana kadhibuhu, to abin ya zo cewa za a yi sai ya bayyana cewa ƙarya ne, to shi ma wannan ya zama hinthu ya auku. Ana ganewa ya uwa? Sai ce wa inda malikin, to yanzu kun ga wannan ai ya faɗi abin da yake inda jumhurin malamai. Amma inda malikin, shi ko Imam Maliku yahnathu bi amrin akhar, abin da ke sa mutum rantsuwa sakamakonta ya haushi a ce ya saba wa rantsuwarsa kuma kafara ta kama shi ko saki ya hau kansa, da wani abu daban yake kallo ba abin da sauran jumhurin malamai suke kallo ba. Menene shi? Yace wa huwa shakku halal yamini. In dai mutum ya yi kokonto a lokacin da yake wannan rantsuwa, to shi kenan ya ce sawa'un ta bayyana sidquhu amla, shi ba ruwansa ko abin ya bayyana cewa gaskiya ne yadda mutumin ya zata ko kuma ba yadda ya zata ba ne. Wannan kun ga babin khabar kenan ko? In ba wane ne akan dakalin can ba ya ce kaza, matarsa ta saku, to ne shine mene? Rantsuwar saki. To idan agun Imam Maliku, in dai a lokacin da mutum ya faɗi wannan abin da ya faɗa yana mai kokonto ne, ba shi da yaƙini, to saki ya auku. Shi ma hinsi ne a gun Imam Maliku. An gane? Uqubatan la haqiqatan. Yawwa, ya sa masa abin ne don uquba, ba wai don ya san cewa abin ya saba wa abin da ya ambata ba. An fahimci abin? Yawwa. Sai ce wa huwa shakku halal yamini sawa'un tabayyana sidquhu am la. Wa ablagu min hadha, kai abin da yafi ma wannan ban mamaki a wannan fatawa ta Imam Malik, annahu yuhannithu man halafa bit talaqi ala insani. Imam Maliku abun mamaki har yakan aukar da hinsi akan mutumin da ya yi rantsuwa da saki, ma'ana ya ce in abu kaza ba kaza ba ne matarsa ta saku, ala insani, akan wani mutumi, shi mutumin ila janibihi insanun au hajar, a kusa da mutumin akwai wani mutumin daban ko akwai dutse, annahu hajarun, sai ya ce in ba dutse ba ne a jikin malam wani da yake zaune, to matar mai maganar ta saku. To ya ce wa nahwu zalika mimma la shakka fihi, da makamantan irin abubuwan ma da babu kokonto a ciki. Misali, mutum yana zaune, a jikinsa kuma akwai kusa da shi akwai wani mutumin, amma shi wannan kun ga ai ba kokonto, mutum da mutum ba dama a ce dutse ne. Sai shi mutumin ya ce kun ga mutumin nan da ke jikin Malam Idi, to in ba dutse ba ne matarsa ta saku. Ana zuwa kuma sai a ga mutane ne guda biyu.
Duka ba zancen dutse a ciki. Kun ga ai babu kokonto, misali inda rana ne ba da daddare ba, kawai ga su fa an gansu, babu kokonto, mutum biyu ne, ba mutum ɗaya ne da dutse ba, a'a mutum ne guda biyu, a jikin ɗayan akwai wani mutum ɗin daban ba dutse ba. Sai ya ce in ba dutse ba ne a nan matarsa ta sauku. An fahimci abin? To hatta a wannan wurin Imam Maliku ya ce mutumin nan matarsa ta saku in ya ce dutse ne, kuma aka zo aka duba ko an ga hakan ne ko ba a ga hakan ba, shi dai tunda a lokacin da ya ambata yana da kokonto, to ya ce matarsa ta saku. Wa umdatuhu fil mawdi'aini, hujjar Imam Malik madogararsa a wannan da waccan fatawa ta biyu da ta farko, annal halifa, to ku zo ku fahimci Imam Malik. Wani zai ce to me yasa ya saba wa sauran? Shi a mahangar Imam Maliku, annal halifa, shi mai wannan irin rantsuwar, hazilun, wasa kawai yake da wargi, ba da gaske yake ba. Yawwa, fa innahu ay fa inna man qala, domin ku gaskiya ku zo ku duba ku gani, man qala, duk mutumin da ya ce anti taliqun in lam takuni imra'atan, misali mutum ya dubi matarsa ya ce in ba mace bace ke to kin saku. Kaga wannan ai in ba wasa ba ne menene shi? Domin ya san mace ce. Kamar wancan din ne da ya ga mutum biyu a zaune kawai sai ce in ba dutse ba ne kaza. An fahimci abin? Ko kuma in ba mutum, in ba wani ba ne a can matarsa ta saku misali. Sai ce au illam akun rajulan, ko ya ce wa matarsa in ni ba namiji ba ne to kin saku. To dan Allah wani irin zance ne wannan? Yawwa, sai ce la ma'ana li kalamihi, mai irin wannan zancen ba shi magana ta ba ta da wata ma'ana illa al-hazl, ba wani abu da za mu kira wannan irin maganar sai wargi da shirme. Ma'ana mutum ya abu da gangan, kamar da ake cewa, kun san Bahaushe wai in ya ce da gangan to tana da ma'ana biyu, ko da gangan ma'ana yayi ganganci da sani yayi, ko kuma yayi abu da wasa, shi ma ana cewa yayi da gangan. Ko ba muna amfani da wannan ba? To wace ce wannan? Ta biyun ce, mutum ya zama ba da gaske yake ba, to shine alhazlu. Ya faɗi abu sai ce an ce amma ya haka ka faɗi wannan, ce a ai da gangan nake, ma'ana da wasa nake. To shine alhazlu, ba da gangan, ma'ana ƙememe na san abu amma na saba masa. Kun gane Hausar ai? Na'am, ina ne? Yace la ma'ana li kalamihi illa alhazlu, fa inna hadha mimma la gharada lil uqala fihi. Domin ko irin wannan zance masu hankali ba su da wani abun buƙata da za a kalla a irin wannan zance, sunansa shirme. Ko yawwa, duk abin da yake ko shirme mutum kare kawo mana shi a cikin harkar addini, da haka mai masa uquba da kishiyar abin da yake so, a ce je ka, ba saki ganye ne ma je ka ta sauku. To shine mahangar Imam Malik. An gane abin? Qalu, sai suka ce wa in lam yakun hadha hazlan, in ko wannan ba sunansa wargi da wasa ba, fa innal hazla la haqiqata lahu, to abun ma da ake cewa wasa to ba shi da ma haƙiƙa, ya zama kenan shirme ma duk muke gaba ɗaya. An gane abun? Ma'ana kamar ya ce ne in wannan ba wasa ba ne to ba wasa ma a duniya. Kun gane zancen? Kamar haka ne, ai ana faɗin irin wannan zance ko? Yace wa rubbama allalu alhintha, kila wasu daga cikin malaman mazhabar Malikiya suna ba da ta'alili da bayanin sababi kenan a na wannan hinthin, me yasa aka ɗora wannan hukunci akan mai rantsuwar, bi annahu, suna cewa bi annahu arada an yajzima talaqa, yana nufin ya yanke saki, ya kat ya ce matarsa ta saku, thumma nadima, sannan sai yayi kokon, yayi nadama, ma'ana yana so ya yanke a zuciyarsa ko da maganar da zai faɗa, sai kuma ya nadama. Fa wasalahu, sai sadar da zancen bima la yufidu, da wani zance marar fa'ida, li yarfa'ahu, dan ya ɗauke sakin. Ma'ana zuciyarsa ta gangaro ne yana son ya sakin, sai kuma ya nadama, don haka sai ya faɗi wani abu na shirme don wannan shirman ya ɗauke masa hukuncin sakin kada ya aukar.
Wasu suka ce la'alla dalilin da yake nufi kenan, shi yasa wannan aka ɗora masa kuma hinsi. An gane wannan ko ba a gane ba? Sai ce wa amma fil qismil awwal, amma a kashi na farko, fa asluhu fihi taghlibul hinsi bi shakki. Su nan mazhabar Malikiya sun rinjayar da cewa wani rantsuwarsa ta hau, ma'ana sakin nan ya auku kamar yadda ya faɗa, sun aukar da shi ne bi shakki, sakamakon kokonto. Kaman halafa thumma shakka, kamar mutumin da ya rantsuwa sannan ya kokonto akan abin da ya rantse, hal hanitha, ya kokonto kai, hal hanitha amla, shin ya warware rantsuwarsa ko bai warware ba? Fa innahum ya'murunahu bi firaqi zawjatihi. To su a gunsu in dai an samu kokonto a mazhabar Malikiya, kawai sai kaga mu mun fahimci ka shiga matsala, kawai je ka rabu da matan nan dan kar ku ci gaba da zama zaman da bai halatta ba. Kun gane ko? Yawwa. A taƙaice dai gaskiya nan an yi amfani da wannan asali na saddu dari'a, an yi fatawoyi, amma fatawoyin nan in an kalle su hakikatan Malikiya suna da mahangarsu, amma in an dubi kuma asalin al-yaqinu la yazulu bi shakki, to gaskiya akwai matsala ta aukar wa mutane saki akan mas'alar mutum ya rantsuwa bisa kokonto. An gane? Maimakon galibu zannin a sa shi a ɓangaren hinsi, kamata ya a ce a sa shi a ɓangaren ibqa'iz zawaji mana, ya fi tausayi ko? Yawwa. Sai ce wahal huwa, sannan kuma wannan cewa ya rabu da matar tasa, inda za ka dawo kuma ka kalli wani sauƙi-sauƙin a wannan fatawar. Sun yi saɓani. Mahangar Maliku, al'imam Maliki ke nufi ko? San idan mutum babba ne sosai ko baka ce sheikh ba ko? Yau yanzu su Imam Maliku imamai ne, sun girman su yayi girman da ko sunan kawai ka faɗa ba rashin girmamawa ba ce, ko ba haka ba ne? Kamar da muke cewa Abubakar ya samu Umar, kaga baka ce Sayyidina Abubakar, baka ce Sayyidina Umar ba, ai mun saba wannan ko? To ku fahimce shi a irin wannan, ba rashin ladabi ba ne faɗin Maliku haka. To shi Imam Maliku rahimahullahu ta'ala yana cewa shin wannan umarni, wannan mai kokonto a rantsuwarsa, umarnin cewa ya rabu da matar, umarni ne na wajibi ko umarni ne na mustahabbi, dan dai a fidda shi daga zama da matar da akwai kokonto a aurensu? An gane? Sai al'awwal libin al-Qasim, ra'ayin farko cewa wajibi ne ya rabu da matar, to shine ra'ayin Ibn al-Qasim, Abdurrahman Ibn al-Qasim, daga cikin ɗaliban Imam Maliku. Wathani, ra'ayi na biyu ko cewa mustahabbi ne rabuwar, shi kuma ya ce wannan limaliki, wannan shine haƙiƙanin ra'ayin Imam Maliku. Ma'ana cewa duk mutumin da ya yi rantsuwar saki cewa in abu kaza ba kaza ba ne matarsa ta saku, sai a duba a lokacin da yake magana, in a halin kokonto yake, to a ce ya rabu da matan nan. Amma a mazhabar Maliku hakikatan shine yin hakan mustahabbi ne. Amma a fatawar Ibn al-Qasim shine ce labudda an yufariqaha wujuban. An fahimci abin? Kun ga ashe an saba tsakanin ɗalibi da malaminsa ta ɓangaren mahanga, ba ta ɓangaren asalin hukuncin ba. A hukuncin sun tafi zuwa ga cewa a raba su, amma raba wannan wajibi ce ko kuwa raba wannan mai ce mustahabbi ce? Imam Maliku yana ganin mustahabbi ne ku ce rabu da ita don mu samu yaƙini cewa baya cikin matsala. An gane? Ana fahimta ko ba a fahimta? Idan baka yi karatun fiqihu ba, waɗannan matsalolin ba lalle ka fahimce su yadda ya kamata ba ko? Amma na san alhamdulillah da yawan ku sun karanta wani abu na fiqihu. Sai ce fa Malikun yura'i baqa'an nikahi. A iya wannan juz'iyyar ta ɓangaren wujuban ko istihbaban din, tunda ya ce mustahabbi ne rabuwar, duk abin da aka ce mustahabbi ne in baka yi ba ai kaga babu zunubi, ko ba haka ba ne? Yawwa, babu zunubi. Kenan a ce wane ya rabu da matar saboda wannan abin da ya auku, Mustahabbi ne, ma'ana in an ga dama za a iya ci gaba da zaman aure. To ashe kenan famalikun yura'i baqa'an nikahi, shi a gefen fatawarsa ta cewa mustahabbi ne rabuwar, to yana kallon shine ma'anan yura'i, yana lura da gefen aure ya ci gaba. Wa qad shakakna fi zawalihi, kokonto muka yi akan auren nan akwai shi ko babu. Wal aslu al baqa'u. Yawwa, premise din asali, abin da ake gina hukunci na asali shine gaskiya aure yana nan. Shi aukuwar rabuwar shine akan kokonto, tunda aka ce mustahabbi, domin inda cewa ya wajibi irin na Ibn Qasim, an san an tafi wato bai ɗaya. An gane abin? Sai ce Ibn Qasim ya ƙulu, shi ko Ibn Qasim yana cewa qad sara, kun ga shi kuma ta sama hangar hillul wat'i mashkukan fihi, halaccin ya taki matan nan ya kusance ta, gaskiya akwai kokonto. Fa yajibu alaihi mufaraqatuha, don haka wajibi ne kawai ya rabu da ita, domin harkar aure ba a wasa da ita a ce mutum su zauna cikin kokonto. Ina jin insha Allah kun fahimci mahangar mazhabar Malikiya a wannan babi. A dunkule zan gaya mana, amma a wannan zancen da muke yi, me alaƙarsa da darasinmu? Menene alaƙar wannan zancen da darasinmu? Kamar yadda na faɗa a farko ne, yauwa, wannan fatawar cewa in mutum ya ce in wannan mutumin da ke zaune a kan dakalin nan da muke ganinsa ta baya, in ba wane ba ne, matarsa ta saku, misali. Yin wannan a mazhabar Malikiya fatawar ita ce mai a lokacin da yake faɗa, in dai yana cikin kokonto ba shi da yaƙini, to ya yi warware rantsuwa, ma'ana za a ɗora masa hukuncin abin da ya faɗa, mata ta saku. Sauran mazhabobi kuwa suka ce a'a, kokonto baya gusar da yaƙini, don haka mu mun san matar mutumin nan mai rantsuwan nan asali matarsa ce, abin da zai sa ta zama ba matarsa ba wani abu ne na kokonto, kokonto ko ba shi da ƙarfin da zai gusar da yaƙini. Kun gane wannan? To su masu waswasi sai suka hango wannan fatawa ta Imam Malik, suka ce to ba ga Maliku ya gina abu akan kokonto har ya ba da fatawar a raba aure ba? To mu ma abin da muke yi, in ji fa yan waswasin, ba ni ba, yauwa, sai su ce mu ma abin da muke yi ta irin wannan ne, muna ihtiyatsi ne, shi yasa muka rabu da abu kaza, ba ma yi, ba ma cin kaza, ba ma shan kaza, ba ma yin tsarki in mun samu hali, ko muna yin tsarki akan abin da yake ko ya halatta a yi sallah da shi, sai mu tafi mu wanke, saboda ba ma san addinin mu ya ɓaci. In aka ce an raba kafa ko nan ko nan, to gara mu fita gefen da za a samu yaƙini, a fita daga matsala. Kun gane abin? Shine shi nan malam yake so ya nuna musu, ai abin nan da kuka kafa hujja da shi asali ma ba hujja ba ne, domin ra'ayin Maliku ne shi kadai, ya saba wa sauran, ya saba wa asalin abin da ake tafiya a kansa, cewa kokonto ba shi da ƙarfin da zai gusar da yaƙini. Kun gane yanzu? Yawwa. Sai ce wal aktharuna yaqulun, mafi yawa malamai suna cewa la yajibu alaihi mufaraqatuha, rabuwa da matarsa ba wajibi ba ne, wala yustahabbu lahu, ba ma mustahabbi ba ne, matarsa tana nan a matsayin matarsa. Wannan kun ga wannan yana nuna shine ra'ayin da malam ya rinjayar ko? Yawa, shine ra'ayin al-aktharun, mafi yawan malamai. Wala yustahabbu lahu, ba ma mustahabbi ba ne kamar da Maliku ya faɗa, ba wajibi ba ne kamar da Abdurrahman ibn al-Qasim ya ambata. Ma'ana kenan gaba ɗaya ra'ayin Malikiya a nan na maganar ma cewa auren zai iya rabuwa duk ba shine daidai ba, abinda Maliki faɗa ke. Fa inna qa'idata shari'ati, domin kuwa ƙa'idar shari'a ita ce anna shakka, cewa kokonto, in dai abu kokonto ne, la yaqwa ala izalatil aslil ma'lumi, ba shi da ƙarfin da zai gusar da wani abin da yake shine asali sananne. Yawwa, kokonto ba shi da ƙarfin da zai gusar da yaƙini. Wala yazulu al yaqinu, shi yaƙini baya gushewa illa bi yaqinin aqwa minhu, sai da wani yaƙinin wanda ya fi shi ƙarfi, au musawin lahu, ko kuma wani yaƙinin da daidai wa daida suke da na farkon. Amma kokonto to ba shi da ƙarfin da zai gusar da yaƙini. Don haka mu abin da muka sani shine mace Tana nan matar mutumin da ya yi rantsuwa ta saki, ya ce in kaza ba kaza ba ne matarsa ta saku, sai a ce kai shirme kake, kar ka sake haka, matarsa kuma tana nan, aurensu yana nan. An fahimci abin? Kun gane ko ba ku gane ba? Saboda me? A lokacin da ya faɗi wannan magana, kokwanton da yake yi ya sanya kokwanto ne, kokwanto ko ba shi da ƙarfin da zai sa matarsa ta saku. Ana fahimta abin? Yawwa. Amma in ba wannan ba, wani abu ne daban wanda yake akwai yaƙini, akwai yaƙini, ya ce in kaza ba kaza ba ne kaza, to abin da ya faɗa yana hawa kansa. Amma dai kokonto shi kaɗai ba shi da ƙarfin da zai sa wato ya gusar da yaƙini tabbatar aure. Insha Allah an fahimci zancen nan ko? Ai, wannan fasali ya ƙare dangane da wannan mas'ala, kuma insha Allah ina sa ran kun gane mahangar Malam Ibn Qayyim a wannan mas'ala. To, mu je fasali na gaba, ko ba mu da lokaci? Yawwa, bismillah, karanta mana, ko ka karanta?
فصل. وأما من طلق واحدة من نسائه ثم أنسيها أو طلق واحدة مبهمة ولم يعينها فقد اختلف الفقهاء في حكم هذه المسألة على أقوال. فقال أبو حنيفة والشافعي والثوري وحماد: يختار أيتهن شاء فيوقع عليها الطلاق في المبهمة. وأما في المنسية فيمسك عنهن وينفق عليهن حتى ينكشف الأمر، فإن مات الزوج قبل أن يقرع. فقال أبو حنيفة: يقسم بينهن، كلهن ميراث امرأة. وقال الشافعي: يوقف ميراث امرأة حتى يصطلحن. وقالت المالكية: إذا طلق واحدة منهن غير معلومة عنده بأن قال أنت طالق ولا يدري من هي طلق الجميع، وإن طلق واحدة معلومة ثم أنسيها وقف عنهن حتى يتذكر، فإن طال ذلك ضرب له مدة المولي، فإن تذكر فيها وإلا طلق عليه الجميع. ولو قال إحداكن طالق ولم يعينها بالنية طلق الجميع. وقال أحمد: يقرع بينهن في الصورتين، نص على ذلك في رواية جماعة من أصحابه، وحكاه عن علي وابن عباس. وظاهر المذهب الذي عليه جل الأصحاب أنه لا فرق بين المبهمة والمنسية.
To, malam dai ya dawo da mu cikin littattafan fiqihu ko? Yawwa, wannan mazhab, wannan matsaloli da yake tattaunawa a kansu, a tunda dai shi a mahangarsa kuma ba matsala ba ne, daidai ne duk inda mutum yake rubutu akan abu kuma ya ambace wani abu da yake buƙatar ƙarin bayani da fito da shi filla-filla, wani yakan ɗauki ra'ayin a tsaya a ƙalƙale zance kowa ya fahimce shi. To kuma musamman a ashab al-aqlam al-fayyada, ma'abuta alƙaluma waɗanda ba sa tsayawa, suna da saurin rubutu da kuma wato ilimin gashi an tara shi da yawa, sai ka ga in yana ta rubutu ko sai ta rubutawa irinsa Ibn Taymiyya, yasa sai a maka istitradin shafuka da yawa. Kamar makon ko mako biyu da ya gabata muna karanta Minhajus Sunna, wani istitradi na Ibn Taymiyya wajen shafi 370 da wani abu. Yana wata matsala ya fita, sai da ya gama wani abu can sai ya dawo bayan kwanaki da yawa, sannan ya dawo kan zancen sahabbai. Irin wannan abun kana samun sa a littafai. Shi yasa masu kamar shi Ali Hassan Abdulhamid ya yi tahdhibin wannan littafi na Ighathatul Lahfan wajen shekara 20 da wani abu da suka gabata. Shi na fara karantawa kafin wannan asalin da muke karantawa yanzu. Ya yi ƙoƙari wajen fidda, ya mai da shi mujalladi ɗaya, waɗannan matsalolin da suka shafi fiƙihu da saki da mai duk sai ya aje su, iya maganar gyaran zuciyar tun daga farkon littafi Shi ya tsaya a kai, wadda idan mutum ya karanta zai masa mu'alajar mas'alolin ta wannan gefe. Amma duk wanda ya lazimta wa kansa karanta littafin, to duk matsalolin da suka shigo ciki zai tsaya ya fahimce su yadda ya kamata. An gane? To a wannan ai kun ga ya kawo mana mas'aloli da Imam Maliku a mahangarsa ta ko mabda'in principle ɗin da yake tafiya a kansa na saddu dhari'a ya amfani da shi wajen wasu fatawoyi da ya bayar wanda masu wasuwasi har sukan kafa hujja da su, kamar da ne bayani ko? To daga ciki ai shi ne ya faɗa mana waɗancan usuli guda uku. Na farko, ku riƙe wannan dan shi ne asalin zancen Imam Maliku a wancan shafi da ya gabata. Na farko da yake cewa wali Malikin rahimahullahu aslun yunazi'uhu fihi ghairuhu, yana da wani asali da yake tafiya wanda wasu wanda ba shi ba sun saba masa. Na farko shine iqa'u talaqi bi shakki fil hinsi. Idan mutum yana kokwantan warwarewa ko rashin warwarewa, to Maliku yana aukar masa da saki. Da kuma iqa'uhu ay iqa'u talaqi bi shakki fi adadihi, idan mutum ya saki matarsa ya manta nawa ya sake ta, to yana aukar masa da mafi yawa, sai ce uku ne. An gane wannan shi ma? Wa iqa'uhu bi shakki fil mutallaqati, shi kuma nan ainan dangane da matar da aka saka wacce ce, in ya saki matarsa bai san wacce ce ba, shi ma yana aukar masa da dukka. Ai kun riƙe wannan ko? To wannan ku kun ga ai babin aukar da saki ne a cikin abubuwan da babu yaƙini a kai. To daga cikin shine zai bi waɗannan mas'aloli duka, shi mana Ibn Qayyim ya ce kowanne zai tattauna su a fiƙihunce. Kaga kenan yayi digressing, ya fita daga asalin abin da yake bayani na mai da abin nan martani ga 'yan wasuwasi, zai tsaya ya tattauna waɗannan matsalolin da ya ambace su a littafinsa a fiƙihunce, yaya hukuncin yake, ya matsalar take a gun malaman fiƙihu, sannan sai ya dawo kuma ya ci gaba da wannan. To dawowa ce sai ta yi tsawo, ya tattauna matsalolin, ya shiga cikin fiƙihu sosai. Don haka sai ku yi haƙuri mu karanta wannan abu domin mu ma mu samu fa'idar abin da ya ambata. An gane? Sai ce wa amma man tallaqa wahidatan min nisa'ihi thumma unsiyaha. Amma mas'ala ta biyu, wato mutumin da ya saki a ɗaya daga cikin matansa, kun gani? Wahidatan min nisa'ihi, ya ce ɗaya daga cikin matansa sun saku. Wannan fa duk akwai shi a cikin littafin fiqhu. Yawwa. Thumma unsiyaha, sai aka mantar da shi wacce ce. Misali yana zaune ana yana tattaunawa ko shi da wani, sai shi ko ai gaskiya sati 3 da suka wuce wani abu ya faru fa, ya saki a cikin matan nan fa ya saki wata. To ya aka yi, wacce ce? Ce wallahi ni na manta ma wacce ce. Ya ce ya manta wacce ce. Au tallaqa wahidatan mubhamatan, ko kuma ya saki wata wadda asali dama mubhama ce, ma'ana ya saki matarsa, ɗaya daga cikin matansa. Kaga shi dama nan babu ta'ayini. Na farko mai bambancin wancan da wannan, cewa ya saki ɗaya amma ba a san wacce ce bi ainiha ba. Nan ma mubhama, bai faɗi suna ba, mata kawai ya yi ambata. Kaga ko in an ce mata kamar a ce ja'a rajulun, shi ma menene akwai ibhami, ya saki matarsa amma wacce ce. Sai lam yu'ayyinha, bai ayyana ba, bai ce wance ba. Can kuwa ya ayyana amma ya manta, a lokacin da yayi ya ayyana, amma a yanzu shi ya manta wacce ce. Kun ga bambancin na farko da na biyu ko? Yawwa. Mahallin mantuwan kai zaka kalla. Wannan kuma shine fiqhun mas'alar. Menene mawdu'in mantuwar? Mawdu'in mantuwa a ta farko, ainihin matar da ya san ya ayyana, ya ayyana ya manta. An gane? Wannan kuma na biyu, asali dama babu ta'ayini. Kun fahimta? Yawwa. To sai ce amma kun gane ma me ta'ayinin ai? Ko? Ana faɗa wani yan magana ran nan yana cewa malam da kalma kaza da ka faɗa, yana bibiyar komai, ashe shi bai iya larabci ba. Kalmomi da nakan faɗa wani lokaci Ya zama da a larabci aka faɗe su, na san ɗaliban ilimi da yawa duk sun sani. Sai ce ai wasu abubuwan ba duka ne ɗaliban ilimin da duk sun iya larabcin ba. Mu da muke sauraro muna ganewa, to amma hakika yawan sa larabcin yana sa wani abun ba ma gane shi. In an ce ta'ayini, me ta'ayini? Mana da kai nake yi, me ta'ayini? In na faɗi wannan kana ganewa? Kana ganewa? Kawai ka ce eh ko a'a, kana ganewa. Yawwa, me ma'anar ayyanawa? Tantancewa da fayyacewa da cewa wance a faɗi suna kaza ko? Yawwa. To ya ce faqad ikhtalafa al-fuqaha fi hukmi hadhihi al-mas'alati ala aqwal. Malamai sun saba a hukuncin wannan mas'ala zuwa ra'ayoyi da yawa, ba ma ɗaya ba. Aqwal ma'ana akthar min qawlaini dai in an ce aqwal. Yawwa. Faqala Abu Hanifata والشافعي والثوري وحماد, waɗannan mutum huɗu duk sun tafi zuwa ga wannan ra'ayi cewa me yakhtaru ayyatahunna sha'a, kawai ya zaɓi kowace ɗaya daga ciki ya ce ita ya saka. Fa yuqi alaiha talaqa, sai kawai ce to ke akan ki abun ya auku, wato shikenan. Ma'ana kawai ya duba shine idan halin ibhami ne cewa ya saki matarsa ɗaya ko bai ambata wacce ce ba, nan ba cewa ya manta wacce ce ba kamar wancan na farko ko. Yau to a irin wannan sai suka ce su a fahimtar su kawai abin da zai yi in su huɗu ne ya zaɓi wadda ya ga dama ya ce to ke kaddara ta hau kanki, kawai shi kenan ya ce da ita yake. Wa amma fil mansiyyati, in kuwa ya saki ya sani amma sai ya manta wacce ce ya saka, kaga wannan an yi ta'ayini sai aka manta ta'ayini ko, sai ce to fayumsiku anhunna. Gaskiya in irin wannan ce kuwa waɗannan mutum hudun ra'ayinsu shine ya kame daga kula su, ma'ana kada ya matsi kowace ɗaya daga cikinsu, ba shi ba shiga ɗakin ko ɗaya, ya shiga idda ke. A to haka ne mana. Wa yunfiq alaihinna, amma fa zai ci gaba da ba su abinci hatta yankashifa al'amru, har sai abu ya bayyana. Zaka sai a je masa yar wata buka ko ya koma turakarsa, ba shi ba zuwa gun waɗannan mata har sai ran da lamari ya bayyana, ya ta tunani, ya ta tunani. Yawwa, kar ya zalunci kowace, domin nan ya riga ya ce wance, shine ku gane bambancin wannan, ya ce wance ya sake ta, to amma bayan 'yan kwanaki sai ya manta ita ce ya saka ne kowace ce. Wannan dai a ɗabi'ance a ɗan adam ana samun wannan, ba sai mutumin da yake da ciwon mantuwa kawai ba, akan samu wannan abu musamman in akwai girma ko ga shekaru kuma ga harkoki sun yawa, ga lissafi alhazan nan ne da meye, wani ma ya yi tafiye-tafiyensa ya yi meye ya dawo ya sati nawa baya nan, sai ce kai kafin ya tafi ko ai akwai wani abu da ya faru, ya fai saki wata a cikin matan nan, ya san kuma wace ce, amma fa wallahi yanzu ya manta. Kaga wannan shine da ta'ayini, ya ayyana wance amma kuma yanzu unsiyaha ya manta ta. Ba kamar wanda ya ce ya saki matarsa ɗaya ba, amma an ce wacce ce, ya ce a shi bai san tsakanin wacce ce ba. To wannan shine waɗancan mutane suka ba da fatawar da Abu Hanifa da Shafi'i da Sufyan Thauri da Hammad ibn Zaidin ko, sai suka ce a wannan abin da zai yi kawai ya zaɓi kowace ya ɗora mata ƙaddaran nan ya ce ita aka saka. An fahimci abin? Yau ba wai ya zaɓi kowace ya ce ita ce matarsa sauran sun ku, a'a, tun da dama guda ɗaya ce, to sai ya duba ɗaya ya ce ita ce wadda ta saku. Amma wannan kuma ya ayyana ya faɗi wance amma ba a gaya mata ba, sai kuma ya zo ya manta wace ce. An gane wannan? To shi sai suka ce abin da zai yi shine ya saurara kada ya je ga kowace ɗaya daga cikin matansa, duka ya bar su, sai ya saurara. Amma fa abincinsu da abin shansu da tufatarwa da komai da kulawa yana nan zai ci gaba hatta yankashi al'amru, har sai abu ya bayyana. Fa in mata zauju qabla an yuqra'a, Inda mutuwa za ta zo kafin a yi ƙuri'a, saboda nan ya faɗi kalmar ƙuri'a saboda wasu malaman sun faɗi zancen ƙuri'a, an gane? Inda mutuwa za ta auku, sai ce faƙala Abu Hanifa, a cikin su masu wancan ra'ayi Abu Hanifa sai ya ware ya ce shi dai a wurinsa yuqsimu bainahunna kullihinna mirathul ko na'am yuqsamu bainahunna kullihinna mirathu imra'a, gaba ɗayansu sai a raba musu gadon mace ɗaya. An gane? A raba musu gadon mace ɗaya. Me ma'anan gadon mace ɗaya? Tumuni ne dama, ko kashi ɗaya cikin takwas. To wannan duk sai a raba musu, tunda shi yanzu mijin ya mutu. Ma'ana dai har wadda aka saka aka manta ɗin, to dukkaninsu sun ci gado. Shine abin da yake nufi, sun cancanci a ba su gado, domin in babu aure babu gado. Kaga cewa za a ba su gado, ma'ana sakin bai auku ba, ma'ana kar a zo a aukar tunda dai ya saku, to ba magana, kawai a ci gaba da su a matsayin matansa ne, kuma kowace tana da gado. An gane zancen? Yawwa. Kamar ya ce ne in ya mutu kafin a yi ƙuri'a, to dukkaninsu matansa ne. An gane? Yawwa. In ko ya zama dukkaninsu matansa ne, me zai faru? Tunda ya mutu duk za su ci gado. To kawai sai zancen gado. In ko kai zancen gado, ka gina matsalar akan baƙa'un nikahi aslan. An fahimci abin? Yawwa. Lokacin yayi? Uku, huɗu, tayyib. Wa qala Shafi'i, shi kuma al-Imamu Shafi'i sai ce yuqafu mirathu imra'atin, a ɗauki gadon mace ɗaya daga ciki a ware shi gefe. An gane? Shi kar a sallama shi, kar a bashi, hatta yastalihna, har sai sun yi sulhu, sai sun yi sulhu a tsakaninsu. Sai a ce to yanzu ya za a yi sulhu a wannan, wace ce za ta haƙura? Wace ce za ta haƙura? An fahimci abin? Yawwa. Ko ka iya cewa yanzu wancan na baya da muka bari mu komo kansa, la'alla abin da yake nufi na Abu Hanifa, in aka raba musu gadonsu, misali ba in aka samu thumuni, me za a yi? In su huɗu ne, sai a kasa shi kashi huɗu, ko? To kuma sai abin nan kashi na mace ɗaya sai a raba shi a tsakaninsu. Amma to wacce ce? Kaga dai maganar matsalar ta'ayinin yana nan. Yawwa. To al-Imamu Shafi'i dai cewa yi yuqafu mirathu mar'atin, in misali su huɗu ne sai a raba, to amma na guda ɗaya sai a tsaye da shi har sai sun yi sulhu. To amma wacce ce za a dakatar ba a bayar ɗin ba? Aka ga shi ma wannan menene matsala ce har yanzu. Wa qalat al malikiyatu, malikiya ku suka ce idza tallaqa wahidatan minhunna ghayra ma'lumatin indahu, in ya saki mace wadda bai san wacce ce ba a wurinsa, bai san wacce ce ba, bi an qala anti taliqun wala yadri man hiya, ya ce ke kin saku amma bai san wace ce ba, taluqal jami'u, dukkanin su sun saku. Da aji manya kenan. Wa in tallaqa wahidatan ma'lumatan, in kuma ya saki wata da ya san wacce ce, thumma unsiya hasan nan sai aka mantar da shi, wa qafa anhunna hatta yatadhakkartu, duk ya saurara gaba ɗaya sai ran da ya tuna. Yawwa. Fa in tsala zalika, in abun yayi tsawo, duriba lahu muddatal muli, sai a buga masa watanni 4, shine watannin mai ila'i, wanda ya ce wanda ya rantse ba zai kusanci matarsa ba, ko fatarabbusu arba'ati ashhurin, sai a ɗauko sai a ce to kai an baka wata 4, daga baya dole fa ka san halin da kake ciki, ba za ka zauna da mata sai wata 4 fa ba a kusance su ba, wannan babu shi a shari'a. Fa in tadhakkara fiha, in ya tuna a waɗannan wata fiha ɗin nan muddatan yake nufi na ila'i, a wannan muddar in ya tuna, wa illa taluqa alaihi aljami, in har muddatin ila'i ya wuce bai tuna ba, to dukkaninsu sun sauko. Walau qala, da kuma zai ce ihda kunna taliqun wa lam yu'ayyinha bin niyyati, ya ce ɗaya daga cikin ku ta saku, amma kuma shi a zuciyarsa ma bai ayyana wacce ce ba, taluqal jami, duk sun saku. Ta Mu tsaya a nan. Eh, mu tsaya a nan. Dole saboda lokaci ya ƙure, amma wannan matsaloli dai kamar da kuka sani, malam ya ga damar ya shiga cikinsu ne saboda sun biyo cikin abin da ya ambata. Amma in ba haka ba, ba mahallinsu ba ne. Mahallinsu ina ne? Littafan fiƙihu. Yawwa. Wannan kamata ya ce dama tattaunawa ce ta alƙalai. Duk ko da ke dai ba duk mai aure wajibi ne ya san waɗannan abubuwa domin kada ya auka ciki, ba magana alƙalai ba ne kawai. Duk wanda yake da aure sama da mace ɗaya yana da kyau ya san wannan. Kuma sannan dai dama kamar da muke faɗakarwa, harkar saki yana da kyau ko ya wajaba duk mai aure ya yi ƙoƙari ya nisanci kalmar saki a cikin tattaunawarsa. An gane? Da rantsuwarsa, da hirarsa, da komai. Yawwa, sai kai zaman ka lafiya da aurenka. Amma in dai har kana ɗaukar saki a matsayin shine abin da za ka yi amfani da shi wajen nuna ɓacin ranka a kan mace, to lalle aurenka yana tangal-tangal, kullum gidanka mata daban ne. Kako bai kamata mutum ya zama haka ya zai ɗabi'arsa za ta zama ba. Haka a riƙa kiyayewa dangane da abin da ya shafi saki. Amma dai sanin waɗannan matsalolin a fiƙihunce kuma matsala ce ta shari'a wanda wajibi ne a tsaya a karanta a fahimce su, domin yana daga cikin al'amuran da lalle a samu wanda suka san su. Shin wannan ilimin yana cikin alfurud al'ainiya ko kuwa furud ne kifa'iyya? Ina tambayar ilimin ku yau za mu ji. Ainiya ne wajibi ka sani kai kanka, ko kuwa in alkali ya sani kawai wata ran duk abin da ya faru kwaje gun alkali? Kifa'iyya ne? To ikhtalafa ulama kuma. To Allah ya kyauta, mu tsaya a nan. In Allah kai mako mai zuwa sai mu dora ko mu sake ƙara rereyo waɗancan da muka karanta bi idnillahi ta'ala, sai mu dora akai. As'alullah ta'ala an yuwaffiqani wa iyyakum li al-ilmi an-nafi'i wal amali salih. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.